Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mai sauraro. Tirƙash, ana wata ga wata. Asma'u ta haɗa faɗa tsakanin wannan abotar tsakanin Rangila da abokinsa ne Nura. Sai dai Asma'u ta haɗa faɗan nan dai tsakanin Nura da Rangila. Shi dai Nura dai ya fusata gabaki ɗaya. A yacce Rangila shi ma ya fusata har yake zubar da hawaye. Har ce ya je gurin Nura ya ce wai ya ci amanarsa. Daman shi ma son Asma'u da yake. Shi dai Nura ya ce ba ko ɗaya baya son Asma'u, kawai aminta ce. Amma in dai ya fara zarginsa akan haka, shi ma zai haƙura da zaman ofis. Daman ba a tasha suka haɗu da shi ba. Kuma ya ce abokanansu abota a tsakaninsu tun ta yarinta ce. Sai dai Rangila dai ya yi wani tunani. Ya ce in dai Asma'u tana son shi, ta je ta ba wa Nura haƙuri. Sai dai kuma in ba ta son sa, ba za ta ba Nura haƙuri ba. Shi dai Rangila ya yi tunani, ya ga abin da ya aikata bai dace ba. Tirƙash. Rikici ya ɓarke tsakanin gidan Al'amin Mai Nasara. A yacce mahaifiyar Maryam ta ce in dai ba Mai Nasara bai sake ta ba, ita wannan Maryam ba 'yarsa ba ce ba, kuma ta ce babu ruwanta. Wannan sharrin labari na ne wanda zai zo na wannan satin. Amma mai sauraro, don Allah kada ka manta, muna mai roƙonka, idan wannan ne kasance zuwanka na farko wannan tasha, don Allah ka danna mana alamar ƙararrawa, subscribe. Mun gode, mai sauraro.